Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallam. Tambaya zuwa ga Wahabiya Salafawa 'yan Izala. Wasu mutane ne suka turo da tambaya, muka ce to bara mu wannan tambayar tunda tasu ce, bara a tura musu a ji amsa ko akwai amsa, mecece cikakkiyar amsa akan wannan tambayar. Tattaunawa ce da ake yi tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da wata mata. Yana jin muryarta, tana jin muryarsa. An ɗan ɗau lokaci ana wannan tattaunawar, kuma ba muharramarsa ba ce ba, akan rikicin da ya faru tsakaninsa da Asadus Sunna da Asadul Islam, duk 'yan uwansa Wahabiya Salafa 'yan Izala. Shine ake tambaya, shin wannan tattaunawar da suke ya dace, yana da asali a musulunci? Ya dace macen da ba muharramarka ba ka tsaya kana tattaunawa da ita irin haka? Insha Allah za mu sama da kuma da wannan tattaunawa don a ji yacce abin yake. A yi sauraro lafiya.
Kin san wajen fitowa na ɗin nan wanda ni ban nemi taimakon su ba, waɗanda ma za a kidan ya so da sun taimaka, wanda ba fa ni ne nemi taimakon su ba, bari ki ji yadda aka gaya mini. Akwai mataimakin shugaban ƙasa.
Haka ne malam. Mun san ba.
Duba ki ji, akwai mataimakin shugaban ƙasa na yanzu wanda da a rantsar Kashim, har wajen gwamnan mu ya je, kuma an nuna ma a duniya, har ma ana cewa da ai mataimakin shugaban ƙasa ya je wajen gwamnan da ba ɗan jam'iyyar su ba ne.
Eh, eh, eh,
To abin da aka gaya mu akan matsala ta je, kin san da wannan?
eh. A'a wallahi malam, ba mu san wannan ba ma.
Tsofaffin gwamnonin mu guda biyu, tsofaffin gwamnonin mu guda biyu da Ahmad Mu'azu da zuba mun yi magana da shi. Malam Isa Yuguda tsohon gwamnati shi ba mun yi magana da shi.
Eh.
Su kansu sun sa baki a wannan magana. To in waɗannan mutane da mataimakin shugaban ƙasa da tsofaffin gwamnonin guda biyu banda wasu sauran manyan mutane in sun yi magana, wani malami ne kuma wanda ba shi ɗan siyasa ba da har a ce wai sanadiyarsa ne?
Alhamdulillah. Mm.
Wa ma ya san a cikin kashi shi waye? A kayan miya shi waye?
Malam magana fa da yayi kwata kwata bata fi kwana ɗaya ba ko biyu, wai kawai wai ka fito fa wai, amma wai ya zo yana maganan wai duk da dai ya kasa zama a kujerarsa ranar da yake sanar da cewar an kama ka yana zaune daram yana
Amma da abun tambaya ba da sai a tambaye shi ba, a'a, da sai a tambaye shi waye. Juwairiya, saurare nake ji. Please listen to me. Da aka ce yayi magana, waye wa magana? Waye wa magana?
Gwamnati, gwamnati haka ya ce ayi magana gwamnatin da ta kama.
Gwamnati wacce? Gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya ko ta jiha?
Gwamnati ya ce dai, ban sani ba wallahi, gwamnati ya ce.
To idan gwamnati ce, idan gwamnati yake nufi ta jiha, to an sake ni ma ba da yaddanta ba.
Jahilci dai kawai.
To waye wa magana? In ta jihar ne ma ba da son ta aka sake ni ba. To sai to wani waye wa magana?
Wallahi yana magana wai in wasu malaman suna ta'asibanci ne da wani malami ko me, kuma ni na san inda maganar shi ta tafi.
Duba, duba, wallahi Juwairiya, kin gama magana.
Na sani wayannan malaman da suka
Kina ji ko? Kin gama magana ai. Shawarar da kika bani na ɗauka, kika ce wa irin waɗannan in daina kula su ba su kai ba. Ai ina fitowa daga kurkukun an gaya mu aka ce malam akwai wasu jahilai mahaukata sun yi magana. Ko da za ka saurara ka ji, da Allah kar ka saurare su. Kin ji na yi magana akan su tunda na fito? Wallahi in ba dan da yanzu kika tayar ba, in ba yanzu kika tayar ba, wallahi har abada waɗannan ba su kai suka sake yin magana saurare su ba.
A'a, a'a.
Ai na yi magana ma ɗaukaka su dan yi. An wuce su.
Malam ai magana ma
Wallahi in ba dan maganar da kika yi ba, ba dan magana da kika yi ba, wallahi tallahi wannan magana in dai wannan ne wanda ya wannan magana, wallahi ni ban saurare shi ba. Dan kamar da ba ke ba ma tukunna ɗalibai ma ba su ɗauke shi a matsayin malami ba, in dai wannan na Abuja ne ba su ma ɗauke shi a matsayin malami ba. To wanda ba malami ba yaushe za ka zo kuma kana magana ilimi ka ambace shi?
Wallahi malam ba akan matsalar ƙadiyar ka ba.
Wanda wai ba malami ba, yaushe ana magana malanta za ka ɗauke shi?
Yawwa. Eh. Gaskiya wallahi ko ni nan daban da ilimi, wallahi ko ni nan malam wallahi tallahi tun da nake ganin shi nace kai rayuwa.
A da Allah wannan ki ƙyale shi. A wannan ni fa na rufe shafin sa wannan. Wallahi saurari nake Juwairiya. Kin ji Juwairiya, wannan fa shafin sa ne a wurin a rufe yake. Da kin sani ma da baki magana ba. An wuce wannan shafin sa.
To har shi ɗayan ma saboda ya fara kalamai wanda sun ƙetare kuma raddi. Yana magana duk wanda ya ɗinka shi yanzu ya ɗinka riga, duk wanda ya saka ta tsufa gare. Dan Allah dan Annabi malam, in dai magana ce ta ni ba wai abu ne na munafunci ba, tunda shi ma fitowa yayi bayani, tunda abin mu yana taɓa zuciyar mu, in dai magana ce kamar a ce kamar su Asadu Sunna, tunda sun fito da komai nasu a fili, Asadul Islam da sauran wayanda za su fito su yi wani abu na raddi gare ka, ka yi wani karatu ko kuma ka yi wata magana su yi maka raddi ko su yi gugar zana.
A'a, ba zan kula da su ba, nace miki wallahi ni fa na ji shawaranki, kina ji ko?
Malam kar ka dan yauwa malam Allah ya saka da alkhairi.
Na ji shawaranki, ɗalibai na ma da yawa sun ba shawara suka ce malam don Allah idan irin waɗannan sun yi magana karkar masu raddi, mu mun ishe suka, mun isar maka, kuma na yadda sun isar mini. Ai sai za kin ga ban ce komai akan su ba, na ce in ba da yanzu ba da kika tare ba, ba dan ce komai akai ba. Ai wanda ya gaba yayi gaba ke kuwa haba. Na ce miki ɗalibai na ina fitowa wallahi abin da suka fara gaya miki suka ce malam ko da wani zai turo maka wani audio ko bidiyon wani wanda suka yi, don Allah waɗannan mahaukata jahilai kar ka kula da su.
Yauwa malam.
Na ce musu me ya faru suka ki su gaya mu, me ya faru suka ki su gaya mu.
Yauwa yauwa malam.
Yanzu in ba dan maganan ki ba ma wallahi da ban fahimce maganar da shi Malam Ibrahim Muhammad ya gabatar yanzu ba, da ban fahimta ba, da ya ce wai an ce wai wani malami ne wai magana aka fitar da ni, shi yayi magana mawa ai bai ma kai ba ma, bai ma kai ba ma shi a saurare shi bai ma kai ba ma.
Ai shi ba eh eh kana duba bidiyo ɗin za ka
Wannan matsalan ta wuce duk wani wanda yake tunanin ya isa, wallahi ta fi ƙarfin su wannan magana. Balle a ce wai har a saurare shi wai shi ne yasa aka fitar da ni. Ai ni ma in ban yadda Allah ne ya fitar da ni ba, Allah ne jarrabe ni. Wallahi ni Allah ne ya fitar da ni. Wannan shine gaskiyar magana, Allah ne ya fitar da ni.
Yauwa malam, kai yanzu abin da yanzu duniya Allah subhanahu ta'ala ya nufa duniya ta karkata a kanka shine ana buƙatar a ji abin da Allah da manzansa suka ce. Yanzu kusan mutane da dama sun ba da me zan ce amana addinin su gare ka. Malam ka shagaltu binciko mana littafi na tauhidi sosai wanda za a saka a ringa koyar da mu, ana koyarwa yau muna ta sha muna ta sha wannan ka bar yan raddi duka ba su da ɗalibai.
Alhamdulillah. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Eh, a na ba su, na ba su.
Kai kuma kawai kai ta karatu malam, kai ta karatu. Yawwa malam, Allah ya ƙara maka ɗaukaka ya rufe asiri.
Wallahi wallahi malama Juwairiya na ɗauki shawaranki. Wallahi na ɗaukaka.
Yawwa wallahi ai ta karatu malam.
Na ɗauki shawaranki. Wallahi na ɗauki shawaranki.
Akwai wani mutumi akwai wani mutumi lokacin da kake ake tambayoyi ranar da kake ce mana sai wani sati, daga ranar kuma washe gari Allah ya jarabce ka da wannan abu, yana cewa malam ina ga baka ji shi ma sosai ba, yake cewa malam mu da muke zaune a ƙasashen Turai, ya ce dan Allah malam muna da iyali kuma ba ilimin kaga wannan ake a nan ba, dan Allah malam ka ringa yawanta karatuttuka kamar ko a cikin bayani akan tauhidi ko a cikin huɗubaka ko kuma karatu.
Na ɗauka. Eh, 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 eh. Na ji shi, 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 na ji.
Yau wato malam ka gani an shagaltu da wannan ana so a ji, dan Allah malam kai dai kai ta yin wannan.
Insha Allah. Za mu karanta.
Kuma su Alkanawi su Baffa Hotoro su sauransu Allah ya saka musu da gidan aljanna, Allah ya tsayar da su akan gaskiya.
Ku saurari huɗubobi na, kuna ji ko? Ku saurari huɗu, na'am. Ku saurari huɗubobi na da ku bi, za su biyo.
Kuma
Duk da su riƙa tafiya wajen tauhidi ne insha Allah da karantarwa na.
yawwa Allah ya saka da kuma a sa mana karatu malam ko da a nan Isha FM din ne.
Yawa, wanda dai haushin sa ya je ta haushin sa can ya rage nasa, wanda ya haushin sa ya je ta yi. Yawa, an wuce shi yanzu. Yawa, na ɗauki shawarar ki.
Haka ne,
Yawa, in magana yayi akwai masu masa raddi irinsa.
haka ne, kuma Isha FM din a taimaka. Eh, ko a nan ne mana a taimaka a saka mana ko wani littafi da za a samu wata rana mana a yi ba a yi haƙuri a sa wani lokaci a ringa ɗan biya mana karatu.
Insha Allah, insha Allah. Ga Malam Muhammad, da mu magantu da Malam Muhammad, akwai littafi da mu saka, da mu magantu da shi.
Yawwa yau kuma a ƙara sa Malam Muhammad a addu'a malam a ƙara sa Malam Muhammad a addu'a domin gaskiya yana matuƙar ƙoƙari, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mai da gidan aljanna.
Zai ba mu rana. Malam Muhammad da mu magantu da shi. Eh, a na ce miki kafin cikin satin nan zaki ji, kafin cikin satin nan zaki ji da littafin da komai da mu saka insha Allah.
To so.
To alhamdulillah yan uwa, wannan ita ce tambaya da aka wurgawa su Wahabiya Salafa Izala da almajiran Dr. Idris Dutsen Tanshi. Shin wannan tattaunawa da suke da wannan macen tana ƙoƙarin bashi kariya akan rigimarsa da Asadus Sunna da Asadul Islam, shin wannan ya dace a addinin Musulunci? Shin ina asalinsa a cikin addinin Musulunci? Addini ya ba da dama mutum ya zo yana tattaunawa da matar da maharamarsa ba? Muna neman amsar ku. Ƙoƙari da Allah a tura shi zuwa gaba don mu samu cikakkiyar amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.